بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وبلغ التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، إنه قريب مجيب الدعوات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai ƙaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Miyatti. Muna addu'a ga wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya ji kansa kuma ya kai masa lada cikin kabarin shi. Mu da muke halartar cikin wannan masallacin saboda sauraron karatu daga bakin malumanmu, Allah ya sa shi ne sanadiyan samun rahaman mu shiga aljannar Firdausi. Wannan yau dai kwanan wata 19 ga watan 2, kalanda na musulunci, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da yau 24 a kalandar masu karɓan salari ga watan 8, miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya tabbata a sunna shekara 2024. Kamar yadda aka sani, a daidai wannan rana na Asabar, babban malaminmu ne a wannan gari na Gombe, ko mu ce a duk duniya ma yanzu, shine Malam Adam Muhammad Albanin Gombe. Allah ya saka masa da alkhairi akan ƙoƙari da yake da ya nutsar da mu yadda za mu je mu wanye da Ubangijinmu lafiya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai babban littafin da yake gabatarwa, ina jin littafin La ilaha illallah ne ko, wanda an sauke shi yanzu kuma ana yin na biyu. A na biyu muke ko? Sauka na biyu ne ai ko? To, ya kusa ma karewa. Allah ya saka mishi da alkhairi. To lallai ya kira ni da zuwa kan bare samu zuwa karatu ba saboda wani uzuri. Kusan ma ina ga kaman baya gari. Allah ya dawo da shi lafiya. Sai ya ce dai mu zo mu ɗan yi hira, mu ɗan tattauna, ba karatu ba. Kun san karatu malamai ne suke yin karatu. Mu almajirai ne insha Allah cikin almajirai, kuma Allah ya sa mu yi domin Allah. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma akwai abin da malamanmu suke faɗi kan lokacin da za a gabatar da nasiha ga al'umma, a gabatar musu da al'umman da nasiha da abin da ke damunsu. Yanzu ba sai na yi, kafin na fara nasiha ma kusan kowa ya gane akan me zan yi nasiha. Haka ne? Saboda a daidai lokacin da na zanna, idan ina maganar rabon gado ba za ku fahimce ni ba. Haka ne? Saboda halin da ake ciki, kuma kowa ya san halin da ake ciki din. To amma kullum kafin na gabatar da nasiha, ina mai ƙara giya mana akwai wasu maganganu wanda ya kamata mu dinga kula da su ko da yaushe a rayuwa. Muddin za ka je wajen karatu a yi magana ba ka ɗauki abu guda ɗaya da za ka amfana da shi ba, zuwa wajen karatun ba shi da amfani. Kuma ka sani cewa duk wani malamin da zai zauna a gabanka, na sha faɗa, yana daga cikin maganganu na fara gabatar da nasiha shine, shi malamin fa kada ya ji wanda suke gabansa a zanne ya fi su karatu ne, babu haka, wannan kuskure ne. Kowane malami ya sani cewa a cikin almajiranka da suke zanne a gabanka suke sauraron karatunka, wallahi wani zai iya karantar da kai sama da shekara 50 baka je ko ina ba. Kawai shi ma dama ne bai samu ba, ya zo ya zanna yake sauraron ka. Na biyu, kada ka kuskura ka dinga gina zuciyarka akan cewa duk wani malami da yake karantar da kai baya kuskure ko baya sabo. Babu wannan malami, babu shi.
Duk yanda kaga malami da ya kai da yana maganar tauhidi ko tsoron Allah ko a guji kaza, yana fa zunubi. Amma Allah cewa kullukum khata'un wa khairat khata'una at-tawwabun. Sai ya faɗa a wani hadisi yake cewa at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu. Duk mai tuba akan zunubi kaman bashi da shi. Wannan kenan. Sannan magana ta ta ƙarshe wance yanzu zan gabatar da nasiha shine, na farko, duk wanda zai gabatar da nasiha ga al'umma, na farko ya cire tsoro a zuciyar shi. A zamanin da muke a yanzu babu tsoro. Tsoron abokin gaba ƙara masa ƙarfi ne. Kuma duk wanda baka fitowa ka gaya masa gaskiya, baka ƙaunansa ne. Amma yau mun waye gare, duk lokacin da ka fito ka faɗi gaskiya wa mutum, yana ganin kaman kana masa hasada ne. Wai faɗa maka gaskiya an ɗauke ta mai hasada ne. Yau dai in lokaci ya bamu, za mu karanta wasu ayoyi a Ƙur'ani a yanzu, don karatunmu na yau gaba ɗaya zai fi tafiya akan ma ƙissa ne, saboda Ƙur'ani ƙissa ya fi yawa a ciki. Kuma mu sani kullum magana nake faɗa, Ƙur'ani fa ba zai je lallaɓe ka ba. Ƙur'ani kuma ya dace da kowanne zamani. Ayoyin nan an karanta su zaka ce a Najeriya ko 'yan Najeriya kaɗai aka sauka da ayoyi. Alhali ayoyi ne wanda an sauke da su sama da shekara 1446. Da mun shi yasa Allah ya faɗa cikin sura ta 14 cikin suratul Hijr. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Ba abun da muka bari a cikin wannan littafin, akwai shi. Ai a ƙarƙashin waɗannan ana samun ana kawo tarihin wasu, amma a babin almara ne. Amma Qur'ani ko da kaji, tun da kaji Allah ya faɗa. An gane ko? Allah baya faɗan maganar da ba haka ba. Manzon Allah ma baya faɗan maganar da ba haka ba, saboda wahayi ake masa, balle Allah. An gane ko? Na farko, mu gane cewa duk abin da kaje yake gudana a cikin duniyar nan wanda Allah ya faɗa, a matsayinka na musulmi kamata ma ka yi jayayya akan shi. To wannan bawan Allah ya zo ya samu wasu aramomi, ya ce musu shi ya samu wani ilimin da babu shi a ƙur'ani kwata-kwata, kuma ba musulmi ba ne. Amma in an samu masa ilimin zai musulunta da familinsa gaba ɗaya. Sai aka ce masa wani ilimi ne? Sai ya ce shi shekaransa 24, in kaga ya fito a cikin teku abinci ya zo nema, zai sake komawa cikin teku. Shekaransa ashirin da nawa? Hudu. Ya ce ya gano wani ilimin da teku a waje ɗaya yake, amma kifi bai isa ya je wani waje a cikin tekun ba, zai iya mutuwa. Sai ya ce wannan a sama da shekara 1100 kaza akwai ayan Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin sura ta 55 cikin suratul Rahman. Allah ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Yanzu ba akwai River Neja da River Benue a Najeriya ba? Idan ka je ruwan makalan su ba ɗaya bane, amma ɗaya baya shiga ɗaya. Qur'ani kenan. Akwai wanda zai kura Qur'ani ma ya ce yana so a giya masa katti guda 20 in suka dawo daga gona, tuwon gero nawa ne zai ishe su su ci su koshi, a giya masa ayan a Qur'ani. Akwai irin wayannan fa a rayuwa, karka manta. Yana zuwa yana faɗa, sai ya jawo Allah ya ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka san abu in ku ba ku sani ba. Sai aka samu wata dattijuwa, aka ce mata gero kwano nawa zai ishi katti tuwo su koshi, sai ta faɗi daidai adadin kwano za su koshi, sai su rage. Akwai ayan a Qur'ani ko babu? Fasalu ahlaz zikri, Allah ya ce in kuntum me la ta'lamun. Wani kuma taba yake sha, yace ba zai je na shan taba ba sai ya ji an kira sunan taban ma karara a cikin Qur'ani. Wani yaron ma yace Allah ya ce wa man taba taba. An gane ko? Ba yana so ya ji sunanta ne karara ba? To ya ji ai wa man taba, ba shikenan ba? To Qur'ani kawai mun bar shi ne, an gane ko? Mun bar Qur'ani. Allah tunda kaje ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Akwai wanda shekaransa 75, shi ilimin dermatitis yake karantawa, fata. Sai ya ce ya je ya samo wani ilimin da wallahi babu shi a Qur'ani. Shekaransa 75 ilimin fata ko yake karantawa. Sai aka tambaye shi me ya gano a ilimin fatan, sai ya ce ya gano zafin ƙunar wuta A fata kaɗai ake jin shi, in ta ƙone ko ka taɓa red tissue ba a jin zafi. Sai a ɗora da aran sai karanta masa wata aya a cikin Suratul Nisa'i cikin izu na 9, inda Allah yake cewa innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nabijat juluduhum, julud jam ne na jild, baddalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Kaga Qur'ani ya nuna cewa a fata ake jin me kenan? Zafi. Sai musulunta. Akwai wani kuma shi yana ganin ya haɗu a Qur'ani, yace babu lissafi a Qur'ani. An gane ko? Akwai lissafi a Qur'ani, akwai geography a Qur'ani, akwai biology, akwai embryology, akwai a Qur'ani, babu adadi. An gane ko? Yawwa. Allah ya faɗa cikin Qur'ani don masa ke faɗa. Fasiyamu salasati ayyamin fil hajji. Sai Allah ya ce wa sab'atun idza raja'tum ko? Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila. Haka ne? Idan akwai aikin hajji ka tayo wani abu, kai azumi uku a Makka. In ka dawo garin ku kai bakwai. Ga uku ga bakwai nawa? Kafin ka faɗi 10 Allah sai ya ce tilka asharatun kamila, wannan 10 cikakku kenan. An gane? Babu abin da babu shi a Qur'ani. To a daidai wani lokaci kowa ya buɗe kunnensa da kyau ya ji me Allah ya ce. Za mu yi magana ne akan abin da ya shafi haƙƙin jinin wani ɗan adam. Muna wasa da shi. Wallahi, musulmi da ya shaida cewa Allah shi ɗaya ne ba mumini ba. Na yi maganan nan, darajarsa a wajen Allah ta fi ka'aban da muke zuwa muke zagawa. Mumini kuma guda ɗaya wanda Allah yake so, wannan mumini ne. Da a kashe shi a wajen Allah gara duniya ta ƙare. Kai ko kun san wani inyamuri ba musulmi ba kwanan nan me yazo ya faɗa akan Malam Albani Zaria? Yace da Allah a daina raina mutane hankali, a fito da shi ko ya ɓoye shi akai. Saboda Malam Albani Zaria ka ɗauko kasa ɗin ka faɗi wata maganan da ya faɗa bai faru a Najeriya ba. Na farko fa baya na akan kitsin an karɓi taliyan nan. Haka ne? Amma ya ce taliyan ne ta jawo musu. To maganganunsa suna nan da yawa. Haka Sheikh Jafar ma. Irin waɗannan haka kawai aka kashe su a Najeriya, ba wani abu suka yi ba. Ba haka ba wani abu suka yi ba. Yanzu wanda suka kashe su bai wuce akan kuɗi ne sama nan kalil. Kuɗi ɗan kaɗan wanda bai wuce 50,000, 100,000 ba aka kashe Sheikh Jafar, aka kashe Malam Albani Zaria. Ba na ce wai suna daga cikin wanda Allah yake so ba. Idan suna daga cikin wanda Allah yake so, su biyun nan kaɗai ya isa Najeriya ta daina zaman lafiya. Me dalili? Ai kaji an ce maka da a kashe wanda Allah yake so mutum ɗaya, gara duniyan ta ƙare gaba ɗaya a wajen Allah. In dai Allah yana son ka, da a kashe ka gara duniya ta ƙare. Tun da muka taso mu san Malam Albani da Malam Sheikh Jafar Albanin Zaria, au Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da wani abu in banda karantar da addinin musulunci. Ni a duniya kafin na ji wani sunan littafi a duniya, a wajen Malam Albanin Zaria nake jin sunan littafi. Kafin na ji shi a ina, ko kasuwa na je neman littafai kana dubawa ba za ka ga littafin ba, ka ji ya kira sunan littafin. An kashe su. Wanda suka kashe sun ba fa ba a gane su waye bane, me aka musu har yau? Babu. Za a je lahira. Kafin mu je da kowa, maganan nan babu wanda muka ware, karka ce wai ban da kai, wallahi har da kai. Kuma kana jina, na san za a ɗauki maganan nan a kai ta har gabanka. Saboda akwai waɗanda su burinsu shine su ga an tozarta malami. Malami zai ɗibi shekaru diwa yana yaba gwamnati, ko yana yaba wani gwamna, ko yana yaba waye, in ya faɗi wani gaskiya da za ta taɓa wannan gwamnan ko sanata ko res ko shugaban ƙasa, iya wajen za a ɗauka a je a nuna masa. Shi kuma da ke Ibnu da ƙiƙil it ne, wai sai ya sa a je a kama malami. In ka fasa kama malami, ba a haife ka da malami ya wuce ka dinka masa walakanci. In gaya maka gaskiya, al'ulama warasatul anbiya. Na faɗa duk malamin da zai faɗi gaskiya, wani shugaban ƙasa ko sinata ko res ko gwamna ko waye ya tura a je a kama shi ko a tozarta shi, idan a zamanin annabi ya zo zai walakanta annabi. Al'ulama warasatul anbiya. Irinsu ne wanda suke faɗa da annabawa. Annabawan Allah nawa aka kashe? Falima taqtuluna anbiya Allahi in kuntum mu'minin. Me yasa kuke kashe annabawan Allah in ku mu'minai ne? Haka Allah ya faɗa.
Annabi Zakariya kowa ya sani yanka shi aka yi a cikin masallaci, yankan rago Annabi Zakariya. Kafin na ɗauko kissan nan, wannan kafin ƙusa ne da duk wani shugaba a Najeriya da duk wani mai kuɗi ya ji da kyau, ba ni na faɗa ba. Karka yadda ka ce ni na faɗa. Idan mulki kake ji da shi a Najeriya kake iskanci, akwai wanda suka yi mulki suka taka ka suka shanye a duniyar nan. Duk mulkin da za ka yi na zalunci a duniya, wallahi ba za ka yi irin mulkin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ba. Wannan sun yi zamani da Abdullahi bin Umar, Umar bin Abdul Aziz kai. Kai Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi na faɗa, ka je ka karanta tarihin shi. Wallahi in ya kwanta bacci a gidansa, daka ya ji sai an yi sacin ina aka yi dakan nan a garin, ya ji daka daga nesa ya ji gulan, na rantse a daren duk za a fille wa 'yan gidan kayi. Ina yake? Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi idan ya kwanta bacci, wallahi zakara ta yi kuka ko rago ya dame shi, a daren za a cinye rago, a daren za a cinye zakara. 'Yan gidan sai su yi prisoner for life. Kai ɗan ƙaramin ɗan iska ne. Wallahi an yi azzalumai. Kuma idan kana ganin kana da tsaro, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi sojoji da igwa da suke tsaronsa, akwai soja da igwa alif alif wa mi'atai alif, soja biliyan 1 da miliyan 4 suke tsaron Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Ya mutu ko yana raye? Ya mutu. Sai dai yanzu da ake ba yanzu wallahi nake magana nan, wani bai san ma akwai wani azzalumi Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Baya nan, ya mutu. Kai, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi sahabban Annabi ma nawa ya kashe? In baka sani baka sani, kuma ba jahili ba ne irin ka. Kai jahili ma, shi ba jahili ba ne. Mun bari zai zo ya hau yana kuɗu ba, ya kalli cikin masallaci ya ce kayukan wasu sun nuna, ana irin sallan juma'a za a je a kashe su, har da sahabban Annabi a ciki. Kana wani maganan ka, kai dan ƙaramin azzalumi ma wanda bai wuce ka ji yan zanga-zanga sun zo a yi smuggling ɗinka ba. Gwamnoni nawa a Najeriya nan sun ji yan zanga-zanga sun nufi government house? Wallahi yadda ka san ake smuggling na cocaine, haka ake smuggling ɗinsu aka fitar da su inda suke. Ba mu sani ba ne? Ka zama namiji mana, ka zama, kar ka dinga faɗan magana a baki ƙarya, ya kuma bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sai ka gama tsoro ka zo ka hau kan wani waje ka zo kana so za ka yi magana. Kai ba namiji ba ne. Ka je ka ga inda maza suke. To an yi wannan, in kana ganin zalunci ne an yi. In kuɗi ne kai yasa kake zaluntan talakawa a Najeriya, bari in gaya maka, idan ka dawo ta fannin azzalumai, an yi Ƙaruna. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Ƙaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, sai ya girman kai ya ƙi bin Allah. Allah ya ce key ɗin store ɗin Ƙaruna kawai, key a tara su ƙatti 70 ne suke ɗaga key ɗin, banda store ɗin gwalagwalai. Kamar masallacin nan ƙaramin store ɗin Ƙaruna na gold kenan. Nawa kake da shi kake wannan iskancin? Nawa ne kuɗin naka a duniya? Akwai wanda yake da taskan gold kamar masallacin nan a Najeriya yanzu? Talakawa ma irin ku. Kai bayan ya ce kai talaka baka saurari da kyau, ka je cikin sura ta 46, ka buɗe Qur'ani, ka je gaban malaminka da baya giya maka gaskiya, ka ce ya karanta maka wannan aya, in ji Sadiq Pharmacy, me ma'ananta da Hausa. In ba sa giya maka gaskiya, su fara giya maka daga yau. Kai talaka ne. Ka je ka duba sura ta 47 cikin suratul Muhammad, ayan ƙarshe. Allah ya ce, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabkhal. Allah ya ce ga kuna ana kiran ku zo ku taimaki mutane, sun shiga cikin masifa, sun shiga cikin bala'i. An ba da abincin a raba, an ƙi a raba abinci tun na zamanin corona. Akwai gwamnonin da sun ƙi su raba abincin. Uwar me za ka yi da shi? Me za ka yi da abincin? Abincin nan ko ajiye maka shi aka yi a ɗanye, ba za ka iya cinye shi ba. Don ba a giya maka gaskiya. Babu abun tsoro duk duniya da ya wuce Allah. Ka kalle ni kyau, wallahi ka kalle da kyau. Na rantse da Allah, dan adam yana da sharri da me, amma tsoron wani giya wani gaskiya ba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Da ɗaɗɗaya Allah sai ya tambayi duk wanda ya mulki mutane 10, in ji manzon Allah, a kiyama. Mutum 10 ka mulka, sai Allah ya tambaye ka a kiyama. Akwai wanda ya wuni da yunwa? Wuni da yunwa kaɗai sai an tambayi shugaba. Balle sauro ya cije ka kamu da malaria, balle matar ka ba da lafiya ta je asibiti akan kuɗi kaɗan ta mutu, sai Allah ya tambayi wannan shugaban, wallahi sai ya tambaye shi. Me a duniya? Idan kuɗi ne yake wadaranka kake wannan iskancin, an yi su ƙaruna, ina yake? Kiɗin sto ɗinsa kaɗai an ce maka ƙatti 70 ne suke ɗagawa. Idan mulki kake ji da shi, ba za ka yi mulki irin na Fir'auna ba. Fir'auna tsabar mulki da iskancin shi ma ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma mafi ɗaukaka. Kai da ya ƙarshe da Fir'auna giyan mulki ta ɗebe shi, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban ma fa san kuna da wani Allah ba. Kai iskancin kama kaɗan kake yi, yanzu ka ce kai Allah ne ka gani mana in za ka kwana a gidanka. Zai ya isa wani, akwai wani mai mulki a Najeriya ya ce shi Allah ne yanzu? To ai irin su Fir'auna sun ce Allah ne su. Fir'auna masu sojoji masu gadinsa a gidan shi, soja 70,000 sau 70,000 ne suke gadin Fir'auna. Ya fasa mutuwa? Tsabar ɓannan da ya Allah san da ya ce wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. San da ya kashe jarirai, jarirai shi Fir'auna yake kashewa saboda zalunci, san da ya kashe jarirai guda 40,000. Kai ɗan ƙaramin azzalumi ne. Tayan mota nan ta fashe a gabanka sai ka yi tsalle, tayan mota. Amma ka fito kana ta wani zazzare idanuwa kana magana. Farkon ka mani ne, ƙarshen ka ƙasa. In baka sani ba mun gaya maka. Duniyar nan da kake tara ta kake ganin ta, ka je ka duba cikin Sahih Bukhari, manzon Allah yake cewa law kana ibnu adam wadiyan min zahabin labtaga lahu salisan wala yafla'u jawfa ibnu adam illa turab wa yatubu Allahu ala man taba. Mode ai mohof ne dan adam iyayen da yake rayuwa ya burin shi kenan. In tara dukiyar kake yi komi kayi handamization, bushasshiyar gwamnati ma irin gwamnatin da muke cikin yanzu, bushasshiyar gwamnati kaman karmami, ba mai jin daɗin gwamnatin. Sai a iya giya muku gaskiya saboda muna tsoron mutuwa. Ka dawwama duk gatanka a duniya. Wancan hadisi annabi yake cewa dan adam da yana da wani kwazazzabo ko wani rafi na golagolai ne katti guda biyu, annabi ya ce labtaga lahu ma salisan, da sai ya burin su uku ne. Ƙarshe ka ji da kyau, annabi ya ce wala yafla'u jawfa ibnu adam illa turab, ba abun da yake iya cika cikin ɗan adam sai ƙasa. Shine ka mutu kana kabari, kai kanka ka san da nake magana kana jina. Kakanka na biyar baya raye. Kakansa na biyar yana raye? Wallahi baya raye, ya mutu kuma zaka mutu. Idan shugaban ƙasa ne kake ji kai shugaban ƙasa ne, ko sanata ko res ko gwamna, kafin ka hau kujeran mutum nawa suka yi kujeran? Mu irga Gombe kawai. Muna da Oji, shi ya fara yi a soja, haka ne? Sai Bawa, Allah ya ji kan Alhaji Abubakar Abu Hashidu, shine da nawa? Na huɗu Alhaji Dan Juma Goje, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba mu da dai sanata mai taimakon talakawa a Gombe irinsa. In ka ji haushi kai ma ka taimaka a faɗa. Ai kaman Alhaji Bello Balatin Ka Point ne, shi kaɗai ma gwamnati ne. In ka ji haushi ka taimaka a yi magana. Ka san akwai wani ɗan baƙin ciki haka yake a rayuwa, shi ba zai taimaka ba kuma ya ji yana taimako yana jin kaman kare bacci a ranar. To qul mutu bi gaizikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Yawwa, wallahi haka suke ɗabiyar su. Ga kuɗin ba wai babu ba, sai muguntan tsiya. Ai na baku assignment, yawanci in kaga mutum mugu ne ta duba fiskar sa ma mummuna ce fiskar. Na rantse da Allah akwai mummuna na mutanen kirki, amma majority in ga mutum mugu, mummuna, marowaci, to ka duba fiskar sa kaga ta yi kama da zuciyar shi. Ba annuri, ba annashuwa. To duk abun da kake ji da shi kafin kai ka yi wannan abun, an yi wanda suka dama ka suka shanye.
Muna ganewa? Kun fahimce ni? Kullum bakan damiya na akan matashi shine kar ka zama mashayi, kar ka zama mai neman mata, kar ka zama mai rena na gaba da kai, ka zama self reliance and self determination. Bari in gaya mana wani abu guda ɗaya kafin mu ci gaba. Duk masallacin nan yanzu nake magana, idan kowa ya da a cikin account ɗinsa yana da kuɗi naira biliyan 20 nasa ne. An gane? Waye zai rena maka hankali? Ko biliyan 1 yake da shi, ba mai rena maka hankali, ba mai da ka bole buga kana ya buga kana. Ai shi yasa na gaya muku siyasar bana ta canja, ba irin ta wani lokaci ba ne. Ba wani jahilin da zai zo da katon tumbin sai ce ku zaɓe ni ma ko ka za mu daga kan inda ka tsaya kake magana. Mun gaji, ba za mu sake barin wani jahili ko Fatiha ba zai iya karanta ba ya ce zai zo ya mulke mu. Ƙarya ne, tun daga kan shugaban ƙasa. In za ku tashi ku farka, matasa ku tashi ku farka. Kana so ka ci a cikin gwamnonin Najeriya akwai wanda bai iya karanta Fatiha ba ne? Fatiha ka ajiye shi karanta ba zai iya ba. Kuma shi ne malami wa'azi, ku je ku kamo shi, ka zo ka kama shi. Shi ne kurin iya burinsu kenan, suna da gwamnati ko suna da me, in ka yi magana ko a kama ka ko a kashe ka. Ai da mun giya maka fa ba mun zo zama duniya ba ne. Ba mun zo zama duniya ba ne. Ni yanzu shekarun da nake da shi yanzu haka, idan na ƙara kamar su na zama liability wa family na ma. Shekara 84 wasa ne? Ka je ka duba ɗan shekara 84 ka gani. Kuma insha Allahu bayan haka ba za mu sake barin tsoffi su dinga mana gwamnoni a Najeriya ba. Duk kwakwalensu a cike da majina, ba sa tunani mai kyau. In ka ji haushi yanzu ma ka zo ina maganar nan ka ce za ka kama ni. Kar a faɗi bayan ana gasa mutane aya a hannu, kuma bara a faɗi gaskiya a kwantar musu da hankali ba. Yau innan malamai idan suka ce za su sake mabiyansu su ba su dama a Najeriya, ba 'yan bandits ba, har shi shugaban ƙasa ba zai zanna lafiya ba. Malamai ai sun fi shugaban ƙasa mabiya. Haka ne? Malamai a ƙasar nan, a nan garin ma sun fi gwamna mabiya. Yanzu malaman garin nan kaf suka mun bari suka ce babu tazarce, ba uban da zai sa tazarce, babu shi. Amma za a tsaya a maka kamfen, a maka komai, bayan an gama ba wanda za ka wulaƙanta sai malamai, ba wanda ke ganin yan iska ne sai malamai. To ka ji da kyau, ina ba gaya maka, malami ka je ka duba cikin Fakihatul Majalis na Wahid ibn Abdussalam Bali, cewa yayi da kai maganan malami ma gara ka kwankwaɗi guba a cikinka. Balle kai wai saboda wai kai kana da gwamnati, ba wanda zaka sa a kashe sai malami, ba wanda zaka sa a kama sai malami. Wallahi ƙarya ne, ba wanda ya sa mun faɗan gaskiya, wallahi sai mun faɗe ta. Ni ai na faɗa, ka ganin nan ba fata nake ba, ko a prison aka kama ni akan wani abu, wallahi sai na yi wa'azi a ciki. Kuma ko kwaɗo aka saka, wallahi ko a wa'azin kura mai sai na yi. Ka ji tsoron Allah kenan. Wallahi tallahi. Mu fa ba jin tsoron ka, Allah muke tsoro. Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, ko ba ka ba ne, fil kitabi, Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhum. Za mu bari akan ka kai ɗaya kaman soro a ce wai ba za mu faɗi saƙon Allah ba? Wallahi ƙarya kake. Duk wanda yake jin cewa ba za a faɗi saƙon Allah ba, wallahi yayi ƙarya. Bari in gaya muku wani abu, ka ganin nan a Najeriya akwai iri na sama da 100, muna da group na matasa masu irin da'awa. Don ka kashe wancan wani zai tashi. Bari in gaya maka gaskiya, kuma ka tsaya da irin iskancin da kake ɗin nan a Najeriya, ina gaya maka. Wallahi ka tsaya da shi haka. Don yanzu duk matasan Najeriya sun waye, babu ɗan iska a cikinsu. An walƙiya, an ga kowa. Ko ba a gani ba? An gani. Yanzu da Allah, kai Adamu, wani zai zo anguwanku ya tsaya ce da muku famfon fura ka yadda? Wani zai zo yanzu ya sake tsayawa ɗan iska da tumbin shi ya ce maka wai bara a ɗauke wutan NEPA ba? Za ka yadda? Wani ya ce maka ruwa zai zama da sauƙi, ka yarda? Wani ya zo ya ce maka akwai security a Najeriya, ka yarda? Ka yarda? In da mu mahaukata ne ko yara mun yadda, yanzu wallahi ba za mu yadda ba. Za mu yadda? Kuma ina mai gaya muku, yanzu a Najeriya babu wanda ya fi ƙarfin aikin nafi ɗinsa, har shi mai bai fi ƙarfin aikin nafi ɗin shi ba. Wallahi tallahi bai fi ƙarfin aikin nafi ɗin shi ba. Saboda babu tsaro. Ni wallahi na je road block ina jin daɗin soja ko ɗan sanda ya ce min buɗe boot. Ina jin daɗi, ba na ganin ya walakanta ni. To yanzu Najeriya mu kaɗan daga ciki, daga nan har Kano har Katsina na je ni, wannan ƴar motar fa da kai nake shiga, in ka zo sara ma ake a ce ka wuce. Yanzu in ba ma ya ɗauko ko gawar baki ma na wuce har Katsina na je, ba road block ɗaya da aka ce min buɗe boot. Wai don an gane da wannan motar tana da siren.
Najeriya mu fa kenan malam. Ka giya mini irin mutumin da bai ba a Najeriya a duniya kafin kai, ka giya min shi. Ko Allah ka bi baya hana ka mutuwa. Duk duniya ko a cikin mala'iku ko a ina babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, haka ne? Amma kafin don su kurar da annabi su ce masa, ai kai tun da Allah ka yi fito bai kamata ma ka mutu ba. Ka ji manzon Allah ya mutu ko? Za ka mutu. Wallahi za ka mutu. Kar ga wai kana cikin wani siren ko gidanka ƙofar bulletproof ne a daidai nan wajen barin giya wani. Ka giya min a cikin shugabannin ƙasar Najeriya wanda ya samu tsaro irin Sheikh Mufti Akramakallah Ustaz Hafiz. Ina son shi wallahi, sai nake magana shine Sani Abacha. Har yau ka giya min wanda ya samu security irin nashi akan kujeran don yanzu mu aya Allah ya karɓi ransa. Haka ne? Motar ka idan bulletproof ne, idan ƙofar ka bulletproof ne, idan sun da ka sa bulletproof ne, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Za a zo a wuce 'yan sannan da egwa egwa inda suke cikin mutuwan har can za su je su ɗauke ka, kuma sai ka ansa tambayoyin da duk Allah ya yi niyyar yi wa bayawa a cikin kabari. Mutane da sun san ma meye a cikin mulkin nan fa kuka za su dinka yi, ba za su yi bacci ba. Amma saboda hubbu duniya ra'asu kullu khati'a, son duniya shine makololuwan kowanne zunubi, ba ruwan mutum. Kwanan nan Mala Albani ya zo muna magana da shi, ina ga da ɗaya daga cikin wasu wani ne ba yana faɗi sunan shi ba, sai ya kalle ya ce wa fa Sadiq, yanzu da za a kawo tirela a cike da dalan American ko dubu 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 ba, a ce na haramun ne, kar kowa ya ɗauka. Sai ya tambaye ni minti nawa tirela nan za ta yi kuɗin ya ƙare. Na? Wallahi ai ban kai ko ina ba ma. Na kalli Mala Albani na masa, kasa Allah mala yana gaban mu ne, mu haide mu diba mu ce astaghfirullah. Ai ita gaskiya ɗaya ne. An gane ko? Me zai sa mutane su ɗibi wannan kuɗin saboda gana musu azaban da ƙasar ta yi? A nan Malam Ahmad Gombe yana ba mu wani labari, ba na manta wani labari. Na manta sunan ƙasar da ya kira. Wani ne ya saka ATM fa zai cire kuɗi. Mashin ɗin irga kuɗin sai bai bashi ba. Sai ya harbo masa ATM ɗin sai ya cire. Yana juwa ya tafi sai ATM ɗin sai ya amo da kuɗin. Kowa a wajen da yake layi canza ATM aka yi, kar ka taɓa kuɗin saboda haramun. In a Najeriya haka ya faru ya kike gani? To wannan fashin kuɗa ne mu shiga kisar ba ma. An gane ko? Tsakani da Allah wannan shine Najeriya mu. To manzon Allah ko barin wajen kafuran nan ba su yi ba, Allah ya sauko mala'ika daga saman bakwai, ba su bar wajen ba ma. Aka ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Za su mutu, za ka mutu. Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Da akwai wanda za a bar shi a duniyan tsabar matsayinsa da yanda ake son shi a duniya, da an bar manzon Allah a duniyan nan yana rayuwa. To wanda suka yi aikin kirki ma a duniya, kaga yanda suke da abokanan gaba, ka duba yanda suke. Manzon Allah zai yi wata magana guda ɗaya akan manzon Allah, ka gane cewa Allah ba abun wasa ba ne. Annabi ne fa zai bar duniya kan mutuwa yake cewa innal mauti la sakarat. Manzon Allah, balle kai? Na san kana ji na ko? To zaka mutu. Na rantse da Allah, ka ji wannan kawan zaka mutu, mutu. Wallahi sai ka mutu. Bari in gaya maka. Wai ni yanzu shugaban ƙasa ne za a ƙara masa shekarun da yake ciki ya ji daɗin shekaru? Ko gwamnonin Najeriya, duk gwamnonin Najeriya ba wanda bai fi shekara 50 ba, ɗaɗɗaya ne matasan a ciki. Haka ne? A ce an ƙara musu wannan shekaru ma fa azaba za su sha. To za a mutu. Amma annabi ya zo zai bar duniya yake cewa inna lil mauti la sakarat. Mutuwa tana da magagi. Tsabar yana temperature manzon Allah yake, ka san normal temperature na mutum ba a so ya wuce 37, 36, 38, in ya je 40 ya hau. Akwai pyrexia, akwai hyperpyrexia. Temperature yayi, manzon Allah temperature inda za a guda a lokacin ya kai kusan 45. Me dalili? Kwanuka aka kawo guda bakwai ana tafi spongin jikin manzon Allah, amma jikinsa ne yake tsotse ruwan. Manzon Allah fa zai bar duniya.
Saboda su annabawan Allah ko mutuwa ne dabulin ake musu. Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina irgowa mu tafo, kar ku ce ina manta abin da nake yi. Akwai Goje ko shine na nawa? Na huɗu. An gane? Na biyar waye? Yanzu wani wallahi har ya fara manta da wani suna Torba a Gombe. Haka ne? Na shida fa? Wane na shida yanzu a gwamnan Gombe? Na? Yanzu mutum na muka irgo kafin shi? To a ce idan muna raye muka kai 2040 kuma gwamnoni za mu irga a Gombe 2040. Yanda ka ji an irgo waɗannan, wata haka za a irga ka, ka zama tsohon gwamna. Haka ne? Ka zama tsohon waye? Gwamna. Ko ka zama tsohon sanata, ko ka zama tsohon ɗan majalisa, ko ka zama tsohon chairman ɗin Gombe Local Government, ko ka zama tsohon kansila, ko ka zama tsohon shugaban ƙasa. Yanzu Buhari akwai inda zai je a Najeriya ya ce shi shugaban ƙasa ne? Akwai? Ya zama tsohon mai shugaban ƙasa. Abinda mutane ba sa tunawa kenan, cewa wata rana tarihi za ka zama. Kuma na faɗa, tunda annabi ne ya faɗa sai mun maimaita. Yanzu wani idan ba ƙidaya aka masa ba, bai san adadin mutanen garin Gombe ba, da musulmi da Kirista, har Kirista sai Allah ya tsaye da kai ta yaka gudanar da mulki akan shi, balle musulmi. Kirista ba. Akwai wanda a wannan cikin garin Gombe namu, idan baka sani baka sani, mu irin muna sani saboda harkan da'awa da kuma masu zuwa wajen mu, wallahi ko kwana 3 ba a yi ba, akwai matar da zo waje na a shago da 'ya'yanta bakwai, ta ce wallahi gida gida take bi a bata ruwan dan wake ta sha da 'ya'yanta. Ruwan dan wake. Yau wannan halin da ake ciki ya sa mutane da yawa wanda bai cancanci su yi roƙo ba suna roƙo. A wannan halin da muke ciki a Najeriya akwai 'yan mata kamammu wanda ko lufayensu ba a taɓa riƙewa ba, amma sanadiyan wannan halin da ake ciki yawa an yi disvirgining nasu. Yanzu Najeriya ko abin da ke faruwa shine fim. Me kenan? Fim, shiri. Duk abin da kake faruwa shiri ne. Hatta Alhaji Isa Muhammad Bawa, an gane ko, sarkin Gobir, wallahi kashe shi ko fim ne, shiryawa aka yi. Kar ku dinga mai da mu mahaukata, musamman muke ba. Ko a bayan ranmu dai mun faɗi gaskiya. An gane? Kashe shi shiri ne. Ai ina ƙara maimaitawa. Mu muna da inda muke jin labarun abubuwa kuma sahihan labarai ba na ƙarya ba. Wani lokacin faɗan wani abun ma fitina zai tayar ko mutane su jana ba shi da amfanin ka faɗe shi ma. Gara ka ce ko ai addu'a wuce wajen. Kayan tsaro ko wani abu makamancin wannan ne bamu da su a Najeriya? Zanga-zangan nan fa ya fallasa mutane da yawa. Haka ne? Ya fallasa mutane da yawa, kowa an yi walƙiya an gan shi. Wani makamin da motar da baka taɓa ganin ta ba a zanga-zanga an fito da ita. Kaga jet jirgi da kaske ji, jet na sojoji ko? Guda ɗaya da kayan fada ya isa ya warga da 'yan bandits ɗin nan gaba ɗaya hana su saka. Saboda duk duniya ba yaƙin da aka fi tsaro irin yaƙin sama, ya fi kowanne hatsari. Jet jirgi ɗaya muna da shi a Najeriya, kuma sensor ne jirgin. Bomb ko bullet ba direba ne yake controlling ɗin jirgin ba. Jirgin yana gudu, ko ka harbo harsasi ma ba zai taɓa shi ba, da kansa yake kaucewa harsasi, da kansa yake kaucewa rocket. Muna da shi a Najeriya. Ranar Juma'a na giya muku, da ido na ga mota, ba labari aka bani ba. An gane? Muna da motar da in an dasa bom, in ta zo ta taka bom ɗin da tayarta, to bom ɗin a wajen zai tashi, ba abun da zai wa motar, har gindin motar aka kai ne. Kuma motar a wajen 'yan Boko Haram aka karɓo ta, waye saya musu ita? Najeriya mu fa kenan. Duk wanda yake da hannu akan wahalar da bayi ko kisa, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji.
Ko ka sani a cikin Suratul Nisa'i aya ta 93, cikin izu na 9, Allah ya faɗa yake cewa wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya saka hannu ko yayi magana aka kashe mutum ɗaya, inji Allah, sai azaba biyar ta same shi. Azaba na biyar. Bar wannan, je ka cikin sura ta 5 cikin Suratul Ma'ida, cikin izu na 12, ƙissar Annabi Adam da ‘'ya'yansa Habila da Ƙabila. Allah da ya ɗauko ƙissan, babu lokaci ne. Akwai inda Allah ya faɗa yake cewa min ajli zalika katabina ala bani Isra'il. Allah ya ce kamar haka ne muka farlanta, katabina huna shine faradna, ala bani Isra'il, akan bani Isra'ila, annahu man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai, bi ghairi nafsin, wannan ran bata kashe kowa ba, Allah ya ce zunubin wannan mutumin fa ka annama qatala nasa jami'a. Yanzu ayan nan ba Qur'ani take ba? Tsabar renin hankali da ake mana a Najeriya, kana ji fa ana kiran 'yan bandits ɗin nan, ana cinikin mutum da su. Cinikin waye? Google. Google da kake gani, Google da kake gani a cikin waya, duk motsin da kake yi a waya yana ciki. Da inda kake, da muryar da kake yi, da motsin da kake yi, Google yana naɗe duk abin da kake yi a waya. Ka bar ma wani satellite da ke sama, a wayar ka kaɗai. Akwai wani abu da ya faru da ni kwanan nan, na kai report don a gane waya mai namba. Na rantse da Allah, polisawa bai wuce minti o awa 6 ba, har inda wanda ya yi abun aka je aka kama shi, aka riƙe shi a Gombe fa, an tracing ɗinsa, ko awa 6 bai yi ba. Amma ka duba, ana waya da su, suna bidiyo, suna watsa wa mutane. An gane daga cikin secret abun da ke faruwa, jirgi in zai kawo musu abinci, daily yake kawo abincin da makamai, ana ɗiba a Najeriya a ɗauka. Yau na faɗa wannan abun da ke faruwa da manyoninmu ake yi wa ‘'ya'yansu, da an jima da watsar da wannan harka an gama da su, amma talakawa ake kama saboda cinikin talakawan mu ake. Kafin fa a kama ka sai an yi cinikinka. In an tare mota, mutum ɗaya suke so a ciki, in sun tattara motan gabaki ɗaya, wasu a hanya suke su. Fim ne ba, shiryawa kawai ake a Najeriya. Allah ya ji kan Sheikh Jafar, ya ce idan Allah yana so ya jarabe ka sai ya ka a Najeriya. Shine kawai. Amma ba abun da ba mu gani ba a wannan ƙasa ta mu Najeriya, babu shi. To idan dai tsaro ne ko bindiga ko me, akwai shi a Najeriya. Amma yanzu a Najeriya da Allah akwai hanyar da ba a bi ko babu? Akwai. Don saboda ina jin cewa akwai hanyar da ba a bi, hanyar da ba a bi. Akwai wani abu da ke da shi a Katsina, ba shi ba ne asalin abin da zai kai ne Katsina ba wallahi. Haka na cika mota ta da mai, na ɗauki yayuna guda biyu, muka kama hanyar Katsina don ido na ya gane min, kar ka ban labarin ƙarya. Da ido na je na gani, kuma na yi tambaya, aka tabbatar ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, akwai hanyar da ba a bi. Nan Kaduna haka ya faru. Akwai wani ɗan uwa da muke harkar da harshen Abdul Soja, yana zuwa nan. Ya ce ayin transfer ɗinsa zuwa Kaduna, na ce tafiya dararam, ka je ka gane wa idonka. Na foilin mana mota muka tafi har cikin barak ɗin. Na tambaya wace hanya ce tafi hatsari, ya ce hanyar Birnin Gwari. To mu fa mun je motar mu ta ɓaci, ba musamman a sai mun kama hanyar Birnin Gwarin ba fa. Wallahi tallahi, saboda Allah, tunda mun fito mu gani, to mu je mu gani. Ina shiga wani ƙauye a hanyar Birnin Gwari, kan ana san sa Buruku. Wallahi sai aka fara nuna ni, ina fito a cikin 406 na zai can. Ni na mara na nuna ne irin nunin an san ni a social media, a sai yanzu za a kira a zo a kama ni ne. Shi Abdul ya gane, ya ce mu bar garin nan da sauri, mu haƙura da gyaran motar, in mun shiga Kaduna mu gyara motar. Da muka zo barek muna ba da labari, sai ka ji soja kaftin ne waye ce ka gani malam, da ce eh, ya ce wallahi ko miliyan 10 za a bashi ba ya je Buruku ya yi minti 5 ba. A Najeriya ne ba, Buruku nan cikin Kaduna. Na shiga wajen da muke za mu faya gyaran, don muka fasa, mai aikin ya ce mana wallahi ko kwana 5 bai yi ba, yan kidnapping da bandit sun zo sun kore su a garin nan kan duwatsu su kawo duk garin kowa an kore shi a Najeriya.
Da Allah, waye zai giya mana me ya fita akan wannan abu? Mutum ɗaya. Me mafita akan abin da ke faruwan nan a Najeriya? Mun ce mutum ɗaya ya ɗaga hannu ya giya mana ga mafita. To, ba abun da zai fidda mu a wannan halin da muke ciki sai addu'a. Eh, ka san manzon Allah da aka zo aka ce masa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana, me ya ce? Wa qalu hasbunallahu. Annabi Ibrahim wuta aka jefa shi saboda ƙarfin addu'a ya ce hasbunallahu, wutan ta dawo ma AC. Haka ne? Annabi Yunus kifi ne ya haɗiye shi, addu'a yayi kifin nan Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asu. Addu'a yi. Duk abin da ke faruwa a Najeriya nan malamai sun haska mata da suka ce zanga zanga ba shi ba ne mafita ba. An faɗa? To da aka yi me man nan ƙaruwa yi ko baya? Kafin a yi zanga zanga mai bai kai naira 900 ba lita, yanzu 950 ne. Haka ne? Dala ba akan tsadar rayuwa aka yi ba? Rayuwar raguwa ta yi ko ƙaruwa ta yi? Ai malami abin da ya hanga maka kai ba za ka iya hango shi ba. Shi da yake hangowa a cikin Ƙur'ani, shi da hadisi ya tabbatar da yake gani da ganin Allah. Malami waliyin Allah shi in ya hango abu to Allah ne masa ilhami a zuciyar shi. An ce maka kar a yi zanga-zangan nan. Yau zanga-zangan nan mutane nawa ta mayar talakawa? Eh, wanda kuka yi zanga-zangan don su, washe garin da za a yi zanga-zanga sauran kwana 3, ka je airport ɗin Abuja ka gani, ture-ture suke za su bar ƙasa. Sun bar ku da wahala. Shi sai na ma ya tafi. In baka sani baka sani. Kuma kwanan nan ma ka san Faransa, uban mai je can. Kuna ɓata lokacin mutane suke da jet, suke da jirgi. Wai a Najeriya fa yana gaya muku, ai matar da ɗanta daily yake a American da jirgi jet daily baya kwana. Da safe za a ɗauke shi da jet na jirgi a kai shi American, jirgin ya jira shi ya yi karatu ya dawo da shi, baya kwana a American, kullum a gidanta yake kwana a Najeriya. Tsabar an raina mana hankali. A Najeriya ne. Dukkan sunan babu wanda ɗansa yake karatu a makarantar gwamnati, babu. Babu. Sai makarantar ina? Sai ƙasashen waje. An yi zamanin da a Najeriya idan aka gama kana sai da shinkafa Caroline hatsari ne, shigo da ita me hatsari ne, haka ne? Duk gidajen masu kuɗin nan, senatoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa, Caroline ɗin suke ci, ta ina aka kawo musu ita? Kai an barka da shinkafa, matarka sai ta share awa 1 zuwa awa 2 tana tsince shinkafa, amma ba zai fasa in ka zo ka ci kwankere ba, ƙururru sai ya kusan fasa maka haƙuri, da kuɗinka kuma ka je ka saya. Duk abin da ka ji an hana shigowa da shi Najeriya, manyan nan suna samu abin ba ba su samu. Kai ne talaka kawai aka bari cikin wahala. To tunda sun ce haka, dan Allah wajen wa za mu koma? Tafirru ila Allah. Fada da aljani babu riba. Fada da gwamnati ba shi da riba a rayuwarka. Na farko saboda ba Allah ba ne a zuciyansu ba, da yawansu azzalumai ne. Azzalumin ne zai maka adalci? Ba zai maka adalci ba. Wanda babu Allah a zuciyar shi ne zai maka adalci? Daga cikin wasu shugabanni a Najeriya fa in an ce masa ya kawo jarirai 5 zai samu kujerarsa, wallahi zai kawo. Irin wannan ne zai hau kan kujera ya muku adalci? Ai kun gani, shi da kuka matsawa Babeyo kan cewa Babeyo ne sunan shi kawai, ni ba na riƙe sunan shi ma wallahi. Da kuka matsa masa ya ce kai fa kuɗinsa ne, kuma ƙarya ne. Gwamna ɗaya a Najeriya ya fito ya ce Tinubu ya ba shi kuɗi ba lokacin zaɓe, ka fito in ba mu maro ka daga kan mumbari ka faɗo ba, ya faɗa ya ce Tinubu ya baka kuɗi ba. A cikin gura-gurbin malaman ma an ba su kuɗi. A cikin gura-gurbin wajen zaɓe, me ake ce wajen nema? Wajen da ake zaɓe, unit, duk an ba da kuɗi. Gashi nan ana zaɓe, wai shi Malamin zaɓen fa yana zaɓe, ga taliya a leda shi, aljihun shi taliya haka ta fito. Taliya. Ya a 2027 kuma aka baku Caroline, za ku karɓa ku? Makaroni, makaroni. Makaroni yanzu za a baku ko? Taliyar nan dai ita ta jawo musu. Don ni kama ta jawo min ba wallahi. Ban karɓa ba, ban ma san ta ina ake karɓanta ba. To ka zo ka ce wanda ya ce kuɗinsa ne ya zaɓe shi, sannan kuna so ya muku abin da kuke so, ai ku raina kanku hankali. Mu gaya junanmu gaskiya. Kuma wani lokaci yana fitowa yana cewa ya ba da kaza ba a bayar ba ne. Damun wani lokaci kuma ba a mugun sarki sai mugun waye bafaje. Idan abinci aka kawo a wani state a raba, sai mai ido da shuni ake ba, ba talakawan ake ba ba. Haka ne ko ba haka ba ne? In an kawo abincin a raba, ba za a baka ba sai ya fara tsutsa, saboda ka dawo akuya. Sai ya fara tsutsa a ciro a ce za a baka. Baka da lada. Ai ni na sha faɗa nan, ka riƙe da kyau ka ji. Wa almajiri ya zo gidanka ya ce Allaro, sai ka ce zo almajiri. Yaranka da kai kun ci abinci kun rage ko? Ba sai a jiyo almajiri ba? To almajirin da ka sani a musulunci shi ya taimake ka, ba kai ka taimake shi ba. Yawwa, shi taimakonsa muka yi, wallahi ba shi ya taimake mu ba. Don in bai raba ba, wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Zai zo da su a kansa. Yanzu wani gwamna ne zai ɗaukan tirela kulle ɗaya a kansa in ya ƙi raba abinci? Wanda in na yi magana ɗaya duk duniya take jin magana. In kana so a maka addu'a a yaba ka, ba wani hargowa a gefe ba, kai ma ka yi mai kuɗi. Kaga Goje, wallahi sau ɗaya na taɓa ganin shi na tsaya famfo. Kaga Bello Bala, tun kafin nake maganar shi, wallahi dare ne a kaina ban taɓa ganin shi ba. Alherinsa kawai na ji. Kana so a maka addu'a? Eh? To gobe kawai mu ji cewa ka kawo tirela 100 a raba. Ai mun samu labarin wasu state ɗin da aka kawo musu abincin ma ƙarawa suka raba talakawansu. Haka ne? To sai a daina irin wannan magana? Saboda ana maka barazana da mutuwa ko za a je a kulle ka? Ku kwantar da hankalinku, muna da Allah ko? Yanzu in mun tashi za mu yi kunuti. Allahumma la'an Allah. Allah ya tsine wa azzalumi, ya hana shi kwanciyar hankali. Na rantse a cikin masallacin nan ba mu sani ba akwai waliyin Allah, muna amin za a karɓa. Ku rubuta ku ajiye, duk wanda aka bashi abinci ya ƙi rabawa, to ku rubuta ku ajiye, sai ya tafi ƙasar waje jinya. Na ce muku ku rubuta ku ajiye ko? Sai ya tafi ƙasar waje jinya, saboda Allah ya san jama'a ba za su bar su ya zanna lafiya ba. Wannan haka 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 ɗin da ake yi kanka zai dawo. Ya maka gaskiya. Don haka lokaci ya yi, za mu taƙaita nan, za a kira sallah, kuma kowa ya ɗauke zuciyarsa, mu roƙi Allah malam. Mu roƙi waye? Muna da Allah, mun huta. Kana gadara kana da jami'an tsaro, Allah sauro zai turo ƙwalli ɗaya hana ka bacci. Kuma a cikin addu'a da za mu yi yanzu sai mun roƙa wa azzalumin shugabanni Allah ya hana su bacci na sati ɗaya. A gani. Bacci dai ka neme shi ka rasa, kai juyi, kai juyi, kai taɗi, kai taɗi, kai surutu, kai surutu, baccin ya ƙi. A kira likita ya baka alluran can, ya baka maganin nan, baccin ya ƙi. Sai mun roƙa maka rashin bacci na sati ɗaya, rashin kwanciyar hankali na wata ɗaya, zazzaɓi na wata 2. Ganin ya baka gaskiya, muna da Allah, wallahi muna da Allah, da shi muka dogara. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amri, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadar. Ba mu da Allah? Muna da Allah. A kira sallah sai mu yi addu'a. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq.
Akwai neman taimakon wata baiwar Allah da take jinya, tana buƙatar jini an.